أعوذ بالله السميع العليم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Muna godiya wa Allah mai kowa mai komai da ya ba mu cikin masu lafiya a yau ranar Alhamis, wadda ya daidai da 23 ga watan Rajab, hijiran fiyayyen halitta daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446, ya yi daidai da 23 ga watan 1 miladiya 2025, wadda muke haɗuwa wannan masallaci na Masjidin Rijalus Sunna da ke nan cikin garin Bauchi. Muna karatu a cikin wannan littafi na Umdatul Ahkam na Abdulgani ibn Abdulwahid Al-Maqdisi, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. In mai sauraro bai manta ba, muna nan a cikin Kitabut Tahara. Wannan kuma zai zama darasinmu na 11 a cikin wannan littafi da muka fara daga farko zuwa nan inda muka tsaya. Za mu tashi kan hadisin Abu Huraira. Hadisi na nawa zai kama? Hadisi na biyar kenan a cikin wannan littafi zai kama. Malai ke cewa wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala annahu sami'a an-nabi sallallahu alaihi wa sallama yaqulu la yabulanna ahadukum fil ma'i ad-da'im alladhi la yajri thumma yaktasil, walil Bukhari fihi walil Muslim minhu. Wannan hadisi daga Abu Huraira, yaddan Allah su tabbata a gare shi, yake cewa manzo Allah barka su tabbata a gare shi ya ji yana cewa kad ɗayan ku yayi fitsari a ruwa wanda yake tsayayye wanda baya gudu, kuma in yayi fitsarin a ciki kuma me, sannan kuma yayi wanka a cikin sa. Ruwayan Imam Bukhari kadai ya rawaito da fihi, Imam Muslim kuma ya ce me, yaktasilu minhu, Bukhari kuma fihi minhu, duk abu ɗaya ne yake tafi, duk abu ne yake ɗaya ne yake ɗauka. An kawo wannan ne saboda a gwada ma bambancin ruwayan kowa, dan ka gane bambancin ruwayan wani da bambancin ruwayan wani. Shafi na 8 ne akan shafi na 7 yake kawo. Wannan an gwada ma cewan saboda ruwayan Muslim shine ya ce minhu. Wa fi ruwayatin, a wani ruwaya na Muslim din a ƙasa a hashiya, la yaktasilu ahadukum fil ma'i ad-da'im wa huwa junubun. Fa qala Abu Sa'ib kayfa yaf'alu ya Aba Huraira? Fa qala yatanawalu tanawulan. Yace ya Abu, yaya za a yi? Wani ruwaya manzo Allah yake cewa me, kaddayan ku yayi fitsari a ruwan da yake tsaye kuma yana da janaba, sannan kuma yayi wanka a ciki. Kaddayan ku yayi wanka a ruwan da yake a yayi fitsari ciki kuma me, sai zama kuma yana da janaba kuma yayi wanka a cikin wannan ruwan. Kaga me kenan yayi? Ya kwaba abubuwa da yawa. Sannan Abu Sa'ib Ibn Yazid yake cewa ya Abu Huraira, yayi mutum zai yi? Yace sai ya ɗebi ruwan ya dinga ɗibawa tanawulan ame, ya tsaya a gefe sai ya ɗebi ruwan ko a wani abu ya koma gefe ya biya buƙatarsa, ya gama abin da dinga ɗiba ruwan yana amfani da shi, kuma kar ya wanka a ciki. Kaga me, ya biya buƙatarsa ba tare da me ya cutar ba ko kuma ya jefa kansa cikin wani damuwa da yake ciki da sauransu. To wannan hadisi guda ɗaya da ya zo da ruwayoyi hanyoyi guda biyu shine za mu karanta insha Allah. Za mu koma mu ji malam abubuwan da saboda wannan hadisi yana da masail a cikinsa wanda yake da alaƙa na malaman fiqh da suka yi maganganu akan ruwa da abin da ke da alaƙa da ruwa da kuma abin da ke da alaƙa da yaya ake wankan janaba da sauransu. Amma dai zai mana magana akan wankan janaba a gaba, ba za mu tsaya magana akan wankan janaba ba saboda me, tunda zai zo ware mana waje da zai mana magana akai za mu ji insha Allah. Malai ce zakar al-musannif rahimahullahu ta'ala هذا الحديث الشريف الذي يعتبر من أهم الأحاديث الطهارة. Wannan hadisi malam ya kawo shi wanda ake gwada cewa mafi girman hadisi da ake ba da mahimmancin tsarki, abin da ya shafi tsarki kenan. Wasababu fi zalika annahu yata'allaqu bil ma'i alladhi yatatahharu bihi al-mutawaddi'in wal mutaghassilin. Wannan abin da yasa hadisin yana da alaka da abubuwa guda biyu. Na farko alola, na biyu kuma me, masu wankan janaba. Duka yana da alaka da shi. Wani irin ruwa ya kamata a yi amfani da shi a ciki. Wa man arada an yazula al-kabas aw thawban aw Badanan aw makanun alladhi yusalli fi, wanda yake niyan ya wanke kayansa ko kuma ya cire datti a jikinsa ko kuma ya wanke abin da yake wajen da zai ma yi sallan tukuna. La tisme ya kawo wannan magana abin da yake ciki saboda maganganun da aka yi a ƙarƙashin wannan. Wa min adatil ulama rahimahullah an yubayyinu ahkamul miyah fi babit tahara. Yana ga cikin al'adar malamai su yi bayani akan ruwa kamun a kitabut tahara, saboda tsarkin da ruwa ake yin shi shine asali. To dole da su yi magana akan hukunce-hukuncen ruwa. Shin wani ruwa ya halatta a yi wanka da shi, wani ruwa ya halatta a yi alola da shi? To dole suna da buƙatuwa mai a fito ma da abin da yake ciki da sauran abubuwan da ke da alaka da shi. Malai ce fi zalika anna taharatu la tasihu illa bima'in maksus, wa hadha al-ma'u al-maksus huwa at-tahiru al-baqiyatun ala aslihi kalqihi. Dole ne dama tsarki baya yiwa sai da ruwa mai tsarki. To ruwan nan ya zama yana nan a asalin yinda yake, asalin shi mai tsarki ne shi. Asali ruwan mai tsarki ne, tukunne zai tsarkake ma abin da kake da bukatuwa zuwa gare shi. Wa min huna yuraddu as-su'al ala hukm al-ma'i alladhi taghayyara sawa'un kana taghayyuruhu bin najasati aw bit tahara. To nan za a ce to wani zai tambaya ce shin wannan wani irin ruwa ne ya kamata a yi amfani da shi? Ruwan da yana da ya canju da najasa ko kuma ya canju da wani abin da yake da alaka da najasar da ya fada cikin shi, to wani irin ruwa ne zai ya halatta yi? Alladhi ma'ahu, wannan shi yasa kawo hadisin Abu Hurairah, alladhi ma'ana ya ta'allaqu bi masail taghayyur al-ma'i allati takunu fi mustaqim wal barq wa nahwiha, wala budda inda bayani ahkam at-taharati min bayani amrun muhim, amrayn muhim. Dole ne me wannan hadisin ya kawo shi ne saboda dan ya gwada ma muhimmancin abin da ke da alaka. Akwai ruwan da yake shi yana tsaye ne, akwai ruwan da kuma yana gudu, sannan akwai ruwan da yake mai tsarki ne, akwai ruwan da kuma ba mai tsarki ba ne. To dole ne ana da buƙatuwa zuwa ga hukunce-hukunce guda biyu da da ma bayani kamun a yi ma magana akan hadisi, saboda suna da alaka da hadisi. Shi yasa haka za mu ta buga a hankali a hankali, karatun ba zai sauri ba dai, amma da mu fa'idantu duka da juna akan abin da yake ciki. Saboda in muka karanta muka fa'idantu, dama abin da ake buƙata ba wai a gama littafi ba, a fa'idantu da abin da yake ciki, a fahimci meye ne abin da yake da alaka na karatun da kuma abin da yake da alaka na tsarki da sauransu. Shine abin da muke buƙata. Dan dama wannan littafin fiqihu ne, inda littafin fiqihu ne kuma dole ne a yi bayani abin da yake da alaka da hukunce-hukuncen fiqihun da sauransu. Malai ce al'amru al-awwal ya ta'allaqu bil ma'i alladhi yatatahharu bihi al-insan. Al'amari na farko, wani irin ruwa ne dan adam ya halatta yayi tsarki da shi, ko wanka ko alula, wani irin ruwa ne? Wal amru sani ya ta'allaqu bi sifati at-tahir, fala budda an tubayyana ma huwa al-ma'u alladhi yajuzu lil insani an yatawadda'a bihi. Na biyu kuma dole ne tana da buƙatuwa zuwa ga siffan yaya tsarkin yake. Dole ne a samu ruwan da yake dan adam zai alwala da shi, dole ne a yi bayani ya yake wannan ruwan. Ai kaga ruwan zaƙi, me aka ce masa dama? Ruwan ya aka sa masa zaƙi, ashe kaga ya canja sunansa. To wannan canja sunan da yayi shine za ce me za a ce to kaga bai da alaka me da abin da yake da alaka da ruwa asali. To amma an ce wannan ruwa ne, akwai ruwa ya kace wannan ruwan kwata ne, kaga shi ma ya canja sunan shi. To akwai irin wannan abubuwan da ke da alaka da shi da sauransu. Dole ne a buƙaci ruwan da za a yi wankan janaba da shi kuma. Wa min huna al-ma'u alladhi la yajuzu lahu an yatawadda wa yaktasilu bihi min al-janaba aw min ghayrihi min al-iktisal al-wajib. Sannan dole ne a san wani irin ruwa ne ya halatta a yi wankan janaba da shi, wani ruwa ne ya halatta a yi alola da shi, wani ruwa ne ya halatta kuma wanda za a yi wanka da yake na wajibi. Suma ba da bayan nubayyana laka lil ma'i alladhi ya'tabiru lit-tahara yuraddu as-su'ali kayfa yatatahharu al-insan. Dole ne in an yi bayani akan wannan, to sai a yi bayani akan kuma ya dan adam din zai tsarkin ma da sauransu, da sauran abin da ke da alaka da shi. ولذلك يقدم العلماء رحمه الله تعالى أحاديث المياه على الأحاديث صفة الوضوء وصفة الغسل من الجنابة. Saboda haka malamai suke kawo hadisan da suke da alaka akan ruwa, kuma bayan kama a kawo ruwan, kama a kawo magana akan alola, kama a kawo magana akan abin da ya shafi me wankan janaba, duka sun kawo maganar ruwa. Kaga ai tunda muka fara daga farko bai mana magana akan alola a dunkule ba, ba kawo hadisin alola ba. Saboda haka hai an yi magana akan hukuncin ruwan, sannan ya magana akan alolan, sai ya magana kuma akan janaba. Shine abin da ke da alaka da shi, shine kowanne daki daki.
Shin kamun alolar wani ruwa ya halatta a yi alola da shi? In janaban ta zo kuma wani irin ruwa ya kamata a yi wanka da shi? Duk na da alaka da me? Da ruwa da ake amfani da shi. Saboda Allah ya ce waje Allah minal ma'i kullu shay'in hayy. Duk komi da kake ganin sa ruwa shine rayuwarsa, ba abin da ba amfani da ruwa. To shi yasa wannan nake gwada ma ruwa yana da buƙatuwa zuwa a kowane lokaci. Saboda malamai suka kawo wannan abin da yake da alaka da shi. هذا الترتيب وذكره حديث أبي هريرة في حكم الماء الدائم الذي لا يجري إذا بال فيه الإنسان. Sannan ya kawo hadisin Abu Huraira wanda yake da alaka na tartibin wannan, wanda ke gwada cewa in dan adam ya yi fitsari a cikin ruwa yaya yake. Wa qabla al-bidayati bi hadha al-hadis, kamun a fara wannan magana kan wa bayan wa akamuha wa mas'alatu la budda min at-tanbih ala umurun yakunu yumkinu yakunu muhimman tasawwur al-mas'alati al-khilaf allati takallama al-ulama alayhi fi sharh hadha al-hadith al-sharif. Wa bayan dhalika anna al-ma'u yanqasimu ila qismayn: imma an yakuna jariyan ala al-wajhi al-ardi wa imma an yakuna mustaqirran ghayra jari. To saboda haka ne wannan hadisin yana da alaka da malamai sun yi saɓani akan maganganu da yake da alaka da ruwa da sauransu. To dole ne amma bayanin abin a dunkule tukunna kama a fito amma bayanin abin da ke da alaka da sauransu. Saboda wannan hadisin yana magana akan malamai sun raba ruwa kashi biyu: akwai ruwan da yake mai gudu a ƙasa, akwai kuma ruwan da yake tsaye ne baya gudu. Akwai ruwan da baya gudu, akwai ruwan da kuma yana gudu. To wanne ne ya halatta amfani da shi a lola ko wankan janaba, wanne ne kuma bai halatta ba? Shine abin da malam zai magana akan abin da ya shafi wannan da sauransu. Malai ce fa amma idza kana jariyan ala wajhi al-ardi fa min amsalatihi ma'ul ma miya'u su'al wa miyahul anhar wa miyahul bi'r al-jari. Hadha an-naw' min al-miyah yusafu bi kawnihi jari. Sannan yana ga cikin abin da za a samu cewa ruwa na farko da za a amfani da shi misali shine ruwa da yake da alaka wanda yake mai gudu a doron ƙasa. Misalin shi shine mai ruwan da yake na babban kogi ne, sannan da ruwan da yake ɗan ƙaramin gulbi, da kuma ruwan da yake cikin abin da yake da alaƙa mai yana gudu a doron ƙasa. Wa huwa aqwa anwa'il miya. Wannan shine mafi girman bayanai da malamai suka yi akan nau'uka na ruwa da yake da alaƙa da ruwa kuma da abin da yake da alaƙa da abin da ya shafi wannan. Malai ce anwa'u daf'in najasati wa adami ta'asiri bihi yuqati'u wa hadha al-ma'u nahakum annahu tahir, faman iktarafa ala min sabilin aw naharan aw aynan jarin fa inna al-ma'u alladhi yaqtarifu yahkumu bi taharatihi. To sannan ruwan da yake mai gudu da ruwan da yake tsaye waje ɗaya, to amma yana bulbulowa. Su wanda ya ɗiba asali ai kaga me za a ce wannan hukunci? Yanzu rijiya tana gudu ne? Ai ba ta gudu. To amma in ka ɗebo ruwan ta fa, za a ce za a masa hukunci da mai datti ne, za a masa hukunci mai tsarki ne shi. Ruwan da yake gudu kuma akwai najasa cikinsa na kwata anguwa, wannan in ko ka ɗebo shi zai za a masa hukunci da mai najasa ne. Ruwan da yake gudu kuma baya da wannan alakan fa, shi za a masa hukunci ne mai da najasa. A bara hukunci masa hukunci da najasa ba, za a masa hukunci ne mai asalinsa mai tsarki ne shi. Hatta ya dullu dalilu ala najasatihi, har sai an samu dalilin da zai tabbatar da cewa wannan ruwan mai najasa ne. Wa adam salahati lit-tahara, kuma cewa ba zai kai bai kai ba za bai inganta a yi tsarki da shi ba. Wal aslu fi dhalika qaulullahi azza wa jal: wa anzalna min al-ma' min as-sama'i ma'an tahura. Ai Allah ya ce me? Mun saukar da ruwa daga sama wanda yake mai tsarki. Fadalla ala hadhihi al-ayat al-karima ala anna al-ma'u al-baqiyatu ala asli kalqihi mahkumun bi taharatihi. So ya ce me? Ruwan yana nan asalin sa inda yake, a inda yake hukuncin sa hukuncin tsarki yake da shi, bai da wani hukunci wanda ba wannan ba. Wa salahatihi lit-tahara, kuma yana me? Yana nan a tsarkin sa, za a ya halatta a yi tsarki da shi. ولذلك قال العلماء الماء التي تكون في العيون, ruwan da yake cikin gulbi haka dan ƙarami, wa fil bi'ri, da rijiya, yajuzu tadahhuru biha li'annaha baqiyatun ala al-asl kalkihi. Ya halatta ayi tsarki da shi, ayi amfani da shi, saboda me? Yana nan akan asalin shi, yana nan akan asalin sa inda yake tsarkin sa. Wa fikum as-su'al wa nahar idza jari bi asbabin kama huwa haluhu fi miyah al-bark idza kanat tataghayya bil ma'i min al-bi'r.
Wa tarsalu al-ma'u miyahu min al-burq wa innaha miyahun jari hadha an-naw'u min al-miyah law bala fihi al-insan aw rama fihi an-najasa fa innahu ma qawaya tatahalla fihi an-najasa. A ce ruwa ne babba, kaman ka ɗauki ruwan firo, kaga baya gudu. Yanzu kana ga akwai najasan da zaka jefa a cikin sa ce ruwan ya ɓaci? Akwai? To saboda yana da yawa. Amma ruwan da yake wucewa haka, wannan ruwan da kake gani yake wucewa nan gaba da kuɗin nan kana, shi can yake zuwa, su suke kai ma wannan wajen ruwa. Wannan kwalbatin da yake wucewa can yake kaiwa ruwa. Eh, gobe yake kaiwa ruwa insha Allah, shi yake kaiwa ruwa. Wannan kwalbatin da kake gani, wannan na tsallaken titin Awala, can yake kaiwa. Haka kuma wancan da yake fitowa daga cikin TH ya tsallaka titi ya shiga cikin barak ɗin nan, shi ma can yake zuwa.
Yanzu bayan da
Duk wannan can yake zuwa. To ka gane akwai hikima na Ubangiji ciki. Aƙalla kamun ruwan ya je can, kana zuwa nan gada na biyu ma za ga ya canja kala, duk wannan dattin warin da sauransu duka za ga babu shi. Sannan ya je Tatimari zai shiga cikin asalin babban ruwan teku Firo. Sannan ka je ka gan shi a can kuma za ka gan shi garau. Sannan an ɗebe shi sai an dafa, an dafa, an sake makal da sauransu kun kamun ya taho. Kaga duka wannan me ke gwada ma? Hikima ce ta Ubangiji da ya ba dan adam ya bashi. To wannan na gwada ma cewa yanzu wannan ruwan zaka masa hukunci da mai najisa ne? Kaga ba zaka masa hukunci ba, saboda inda ya jiga ya tafi shikenan, magana ya kare, yawan da yake da shi da sauransu. Fa innahu ma qawiya tahlilu fi najasa, ba zai taba yiwa mai ƙarfin wani najasa da zai iya canja shi ba. Wala tagayyara ala ta'siri, kuma ba zai taba yiwa ya canju da inda yake da tasirinsa, illa idza kanat kasiratun fatagayyara launuhu aw ta'amuhu. In ya kasance mai yawa ne, zai iya canja launinsa ko kuma ɗanɗanonsa, aurihu ko kuma ƙanshinsa. Wasabu fi zalika wujudul jari, fa hadha sufatu yatahallalu bihi al-bawl hatta yada'u bayna al-ma'i wa yasubbu al-ma'u at-tahir wa yasbihu al-ma'u Tehran galiban. ولذلك إذا غلب الماء على النجاسة طاهره. والدليل على ذلك أن النبي صلى الله عليه وسلم لما بال أعرابي في المسجد. إن يزمن ruwa da ya zo ga najasa nan a cikinsa, amma ruwan ya rinjayi najasan, shikenan magana ya kare, yana nan a asalin shi, ya halatta ya amfani da shi. Amma in ya zama akwai najasar ana ganin ta, to wannan kuma daban. Saboda mai hadisi da ya zo, manzo Allah ya burka su tabbata a gare shi, wani ba kauye ya zo sai ya fitsari a masallaci. Shi ya shigo masallaci kawai, da ya ji fitsarinsa kawai dan koma dungu kawai ya tsuguna ya fitsarinsa abinsa, ba ruwan shi. Sahabbai suka haye ya kuma su masallaci, aka bar shi, aka bar shi ya gama fitsarinsa. Sai manzo Allah ya sa aka kawo ruwa a cikin guga guda biyu, aka zo aka zuba. Kaga yanzu ruwan da aka zuba me yarin jaye wannan fitsarin, shikenan masallacin ya ci gaba da abin da yake, ba ce he an ɗebe kasan an fita da shi ba, aka bar shi haka. Sannan manzo Allah burka su tabbata gare shi sai ya ce masa, to ka sani wannan wajajen sallah ba an riƙe su ne wajen ba bai halatta a yi su najasa da kaza da kaza da kaza a ciki ba. Sai ya gwada masa abin da yake ciki, shikenan magana ya kare. Kuma bayan nan an gidan da bayan kuma kamun sallah an gidan da sallah ya yi ɗaga ne ce, ya Allah kamar rahama da ni da manzan Allah, kar ka yi rahama ma kowa. Manzan Allah ce masa, ai ka tara abu mai yawa. Ba sahabbai sun ji wannan ba, to ko kuma sai tashi kawai sai fara fitsari abinsa kawai ya je kuma ya fitsarin, wannan fitsarin ne ya je fitsarin. Bayan ya yi wannan addu'a tukun sai je wannan fitsarin. Bayan da mutane suke karanta hadisin ba ne sai da ya fitsari tukun ne zo ya yi sallah ya wannan addu'a, a'a ba haka yake ba. Asali abin da ya fara yi addu'an ya fara yi cewa ya Allah ka yi Allahumma rahamni wa Muhammadin wala tarham ma'ana ahada. Allah ka mun rahama da ni manzo Allah ko kar ka yi rahama ma wani. Manzo Allah ce aka tara abin da yake da faɗi. To ba ya sahabbai sun ji wannan addu'an da ya ba kuma, to ana nan kawai shikenan sai tashi kuma ya samu dungun masallaci ya fara fitsari abin sa. Sai da manzo Allah ya ce duk wani ba kauye in ya zo ya ga masa sahabbai ba ruwanku, duk ƙauyancin da zai zo ba ruwanku, ku bar shi nawa ne. Sai da manzo Allah ya sa musu doka tuku. Amma ba haka ba tun yaushe za a cinye kaɗan, tun yaushe su Umar za su falla takobi su cire kan mutum, ba a jiran ta kwana. To wannan na gwada cewa sahabbai da suke girmama manzon Allah da mutunta shi da Ɗaukaka shi. Kamar yadda ya zo, wani ne aka gan shi kawai, da aka gan shi kawai aka ce yana kama da manzon Allah. Sanadiyan wannan, in ka ga sahabbai hidiman da suka dinga masa, ka sha mamaki. Tabi'i ne, amma kamansa da yake da manzon Allah kawai, abubuwan da aka dinga masa kyaututtuka sai ka sha mamaki, saboda yayi kama da wanda suke so, suke girmamawa. To manzon Allah ya faɗi wannan. Alhalu sani lil ma, nabi kuma an yakuna ghayra jariyan, wanda ba mai gudu ba. Wa huwa yanqasimu ila qismaini, shi ma yana kashi biyu ne. Yakunu mahsurun fi makanin muayyan wa yanqasimu ila qismaini, shi ma yana an tare shi ne waje ɗaya, wajen da aka tare shi. Na farko an yakuna lahu naba'an yaghazzu, ko kuma akwai abin da yake fitowa a cikin sa. Wal qismu sani alla yakuna naba yaghazzu. Wa amma al qismu alladhi naba yaghazzu fa mislu miya'ul abra wa miya'ul uyub. إذا لن تكونوا جاريا فالبئر والعين كلها أخذت الماء منها ردة، فحينئذ الماء دائم ومستقرا، ويعتبر هذا النوع من المياه الدائم لكنه لا تجري، فيوصف بكونه دائما لا يجري. وهذا النوع من المياه هو الذي ورد فيه الحديث ماء بئر وماء عيون الغير جاري. Wannan hadisin shine abin da yake magana akan wannan ruwan da yake tsaye waje ɗaya baya gudu, an tare shi ne, a'a yana gudu, baya gudu kwata-kwata, yana zanne. To shi ake magana akan sa, kar mutum ya fitsari cikin sa kuma me ya yi wanka a ciki. Wanda bayi da yawa ba zai iya launinsa zai iya canja ko kuma ƙanshinsa ko wani abu. Shine kamar yanzu ka zuba man gyaɗa a rijiya, za ga ƙyallinsa a sama. Shin amma ya canja ruwan duka? Ba zai yi ba. Wannan ƙyallin ba zai hana amfani da shi ba. Yanzu bokiti ne an ciko da ruwa, sai wani yaro ya fitsari a ciki, in jinjiri haka. Shin wannan ruwan zai tsarki? Ba zai ba, saboda mai bai da yawa. Amma in ya zama na kuma fitsarin da ya yi ɗan kaɗan ne ya shiga ciki, bai canja ɗan ƙanshin ruwan ko wani abu ko launinsa ba, za a yi amfani da shi, saboda ai ruwan ya me ya rinjayi wannan ƙazanta. Abin da ake dubawa kenan. Malai ce wannan yana ga cikin abin da yake tafiya a ciki. ورد في الحديث ماء بئر وماء عيون غير جار، ففي هذا الحديث تنصيف للماء بكونه دائم لأنه استقر وسكن في الموضوع مع وجود المبع الذي يغض في البئر، إما أن تكون فيه عين من أسفل تغض. أتي أكوي روا، akwai ɗan ƙaramin rami ne wanda yana bulbulowa a cikinsa, wanda kuma baya bulbulowa haka zai tafi. Haka ake amfani da shi yau da gobe da sauran abubuwan da ke da alaka da shi. Wa huwa alladhi warada fihi alhadith, wannan shine abin da hadisin ya zo. Fal ijma'u annahu najasun, ijma'i malamai suka ce mutun ya sa wannan to ya zama najasa wannan ruwan. Wala yajuzu lil insani an yatawadda'a bihi wala yarfa'u minhu hadha al-ma'u yazulu mislu hadha al-ma'i al-kabas. Wannan ruwan ba zai kawar da kazanta ba, kuma bai halatta ya lura da shi ba. Shine ruwan da yana nan ɗan ƙarami baya tafiya, kuma mutum ya yi fitsari cikinsa, to bai halatta ba. Ko kuma a ɗebo najasan a zuba a ciki, duk bai halatta ba. In an yi kuma ruwan ba zai tsarki ba, ba zai tsarkake ba, ba zai tsarkake ba. Aw makanin idza lam taghayyara an-najasatu, fa hadha huwa alladhi sayabhasu insha Allah fi al-hadith. Wannan shine abin da zai zo a cikin hadisin a ciki. Al-qismu ath-thani fi halati ath-thaniya an yakuna al-ma'u mustaqirran wa laysa lahu naba'an yaghadhu mislu al-mustaqil wal barku idza lan takunu maftuhan wal ma'u marsalan alaiha. A ce ga nan wani rijiya ne, ruwan ana koro masa ne yana zuwa. To wannan ruwan in dai bai canja ba to ba zai ba. Fa inna mustaqilin yusafu al-ma'u fihi bi kaunihi rakidan, za a ce ruwan nan mai gudu ne. Wala yajri fi, fa hadha naw'un sani nabi huwa al-ad'afu anwa'il miya, shine mafi raunin cikin ruwa da ake amfani da shi. Wa yanqasimu ila darbaini, zai tafi kashi biyu. Taratan yakunu mustabahar kal bahr al-kabir, wa taratan yakunu qalilan kama law idha kana fil bi barkati as-saghir. Wani lokaci ruwan zai je dan ƙaramin kogi ne, wani lokaci kuma zai je wani babban kogi ne. To irin wannan duka yana ga cikin abin da ake magana a kansa. Wa nahwi dhalika inna idha hadhihi thalathatu aqsam la budda min al-miyah biha qabla ash-sharh hadha al-hadith. Dole ne ai bayani akan wannan kamun sharhin. Fa mimman amla malaci fa mimman ammata bihi al-balwa anna al-mustaqim wa su'al wal ihar rubbama bala an-nas fiha, wa hina idhin yuraddu as-su'alu ala hukmi hadha al-ma'i alladhi waqata fihi an-najasa, faja'a al-hadithu bi amrayn. So shine abin da ake magana, ruwan da yake yana tsaye wani zai iya fitsari a cikin sauransu. To saboda haka wannan hadisin ya zo magana akan shi. Yanzu kun fahimci muqaddimar da malam ya ba?
Yanzu ne to zai magana akan hadisin ma kansa, yanzu za a fara magana akan shi. Al'amru awwal, nahara nabi sallallahu alaihi wasallam an bauli wa qada'il hajati fi hadha an-naw' min al-miyah. Manzo Allah ya hana ayi fitsari ko a biya buƙata a cikin wannan irin ruwan. Na biyu kuma, fanahi alaihi salatu wassalam an taharati bi misli hadha an-naw' min al-miyah. Kuma manzo Allah ya hana ayi amfani da tsarki irin wannan ruwan alladhi qada fihi al-hajat, wanda ake biyan bukatu da shi. يقول عليه الصلاة والسلام: لا يبولن أحدكم في الماء الدائم الذي لا يجري ثم يغتسل منه. هذا الحديث فيه جانب، حديث yana da janibai guda biyu. الجانب الأولى حكم البول في الماء الدائم، والجانب الثاني حكم الماء الذي بال فيه الإنسان. Hukunci na farko wanda dan adam ya yi fitsari a cikinsa. Na biyu wanda kuma ruwan baya tafiya kuma mai a ce gashi wani ya mi yayi wanka, ya mi yana da fitsari, yayi fitsari a cikinsa ko kuma yayi zai wankan janaba a cikin shi. Hukumar iktisal min hadha al-ma alladhi qada fihi al-hajat, wanda aka biya buƙata wannan ruwan shi ya halatta a wanka da shi ko bai halatta ba. Fa hunaka janibun yattasallu bil ma wa janibun yattasilu bit taharati bi hadha al-ma. Wani waje ruwan yana da tsarkin sa, wani waje kuma bai da tsarki. Shin wanda ruwa ya halatta amfani da shi ko bai halatta ba, shine malam zai magana kai. Ruwan an riga an yi fitsari a ciki amma gefe ɗaya ne. To zai iya ruwa gefen nan akwai, gefen nan babu. A ya zo ya yi tsarki a cikin ruwan, gefen nan ya yi, gefen nan kuma babu. To ya za a yi? Shi ne malam ya ce zai yi magana a kai. Fa amma aljanibu alladhi yattasilu bihi al-bawl fi al-ma' faqad ashara ilayhi alayhi salatu wassalam: la yabulanna ahadukum fil ma'i ad-da'im alladhi la yajri. Amma shi wanda ruwan yake tafiya ai wanda yake gefen tsarki abun, manzo Allah ya hana dama ai kuma wanda ya zo yi. Al-mas'alatu al-ula: hal al-bawl fi al-ma'i ad-da'im alladhi la yajri haram? Shin yin fitsari a ruwan da yake baya gudu haramun ne? Haramun ne yi ko kuma ba haramun ba? Saboda manzo Allah yayi magana akai. Wal jawabu anna jamhurul ulama min as-salaf wal kalaf ala tahrim al-bawl fi al-ma'. Malamai duka na gabata na farko da na bayan su duka sun ce haramun ne ayi fil ma'i da'im alladhi la yajri, cikin ruwan da baya gudu, min haisul jumla, abin da yake a dunkule. Amma min haisul tafsil, amma a bayyana fa ba'du yufarriqu baina an yakuna kasirun fayakrahu wa baina an yakuna qalilun fayahrum. Wasu sun ce eh, akwai ruwan da yake mai yawa ba haramun ba ne, akwai ruwan da yake dan kadan shi kuma haramun ne. Wa dabitul qalil wal kasir sayati, amma magana akan kadan da yawa duka zai zo mai magana akan shi. والذي عليه جماعة من العلماء التحريم مطلقا لظاهر الحديث النبي صلى الله عليه وسلم وقال: لا يبولن. Wasu suka ce zahirin hadisin kawai duka malamai suka ce haramun ne, bai halatta ba. Suka ɗauki zahirin hadisin kawai bai halatta ai ba, bai halatta ai fitsari a ciki ba. Fa hadha sigatu min sigati at-tahrim, saboda manzo Allah ce la yabulanna, bulanna nunun din nunut tawkid ne. Suka ce saboda haka bai halatta ba. Walan yadullu dalilu ala sarfi hadha an-nass ala zahirihi, kuma ba wani nassin da ya zo yake gwada cewa wannan hadisin ba a zahirin sa za a amfani da shi ba. Alwajibu lit-tahrim inna al-karahiyatu, walidhalika qalu inna al-asl fi an-nahy annahu yufidu at-tahrim, falau nahana alayhi salatu wassalamu an al-bawl fi al-ma'i ad-da'im dalla ala annahu haram. Inda abin da yake da alaka da shi na gwada karhanci ne, a'a ba haka ba ne. Suka ce inda manzon Allah na gwada karhanci ne da zai gwada mana, amma tunda manzon Allah ya hana kawai me yana nan a da'imin sa kawai haramun ne kawai, ba zai halatta ai ba. Wa akada bi qawlihi la yabulanna fannunu nunu tawkid, suka ce nunun nan nunu tawkid ne, kamar rantsuwa ne. Wa hadha yadullu ala anna man bala fil ma'i da'imu annahu is asm, wanda ya fitsari a cikin ruwan da yake tsaye baya gudu to yayi zunubi. Bina'an ala zalika, akan wannan hadisin, law sa'alaka sa'ilin ala mustaqimil ma bala fihi ma hukumul bawl. In wani ya ce ma to yanzu na riga na yi fitsari a ruwan da yake tsaye, me hukuncin wannan fitsarin? Rijiya ce kawai ka ga dama ka same ta kawai kai fitsari a ciki, me hukuncin wannan fitsarin? To kaga haramun karar zai zama haramun. Saboda me? Taqulu inna hadha la yajuzu, sai ka ce masa bai halatta ba, wa haramu fa bala bil mustaqim Muharram, lian annabi sallallahu alaihi wasallam qala: la yabulanna ahadukum fil ma'i ad-da'im alladhi la yajri. Sai ka ce masa amma Allah ma ya ce kar kai fitsari a ruwan da yake me Yana tsaye baya gudu. Almasalatu saniya, na biyu kuma mai, idza qulta anna al-bawl fil ma'i da'im haramun, in wasu in an ce ruwan yin fitsari a ruwan da yake tsaye haramun ne, fa hal yaktasu hadha al-bawl mubasharatan aw yakunu ghayra manzilatan munazzilaha suratu zalika? Shin fitsarin mubasharatan ya zo yi ko kuma yi a wani waje ya zo ya zuba? Ya yi a koko sai ya zo ya zuba, ko kuma ya mubasharatan kawai ya zo ya fitsarin a ciki? Law bala al-insanu fil ina aw fi wa'yan thumma sabba bil ma'i da'im, hal taharrama, hal tuharimu fi hadha al-hala, hal ka haramul bawl mubasharatan? Lil Imam qawlani fi hadha. Shin wanda ya je fitsari a kofi ko a buta sai ya zo ya ɗauko ya zo ya zuba a cikin wannan ruwan, da wanda ya zo ya yi direct akai, shin me hukuncinsa? Shi ma za ka ce haramun ne ko kuma me? Saboda ai manzo Allah ce la ya bulan na kar ɗayan ku ya fitsari. To amma ai shi yanzu ba fitsarin yayi a ciki ba, ɗebowa ya zo ya zuba. Ka gane cewa kowanne akwai maganganu da ra'ayi. Su malamai ba abin da duk wani ƙofar da zaka samu don ka kawo matsala sai da suka yi magana akai, su gwada ma cewa abin da yake musulunci sauƙi ne. Duk wani ƙofar da zaka samu don ka dan taba wani abu sai a ce an tare, sau don ka zama mai kana cikin da'a wa Allah kowane lokaci. To malamai sun yi maganganu guda biyu a ciki. Jamhurul ulama ala anna al-bawl mubasharatan wa ilqa'il bawl hukmuhu wahid. Duka malamai sun tafi cewa da yin fitsari a direct da kuma yin fitsari a wani waje ka zo ka zuba, suka ce duka haramun ne, hukuncin su ɗaya. ولأنه لا يجوز للمسلم أن يبول مباشرة ولا أن يدع بول في الماء، سواء كان البول له أو لغيره، كولده وصبي إذا رمى بوله في الماء، وذلك لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا يبولن. Saboda suka ce me, fitsarin nan shi yayi ne, a na yaro ne ƙarami, a ɗebowa ya zo ya zuba, ko kuma ya ne ne, duka kawai manzo Allah ya ce la yabulanna, kar manzo Allah, manzo Allah ya ce kar yayi, to shikenan kawai haramun ne, hukuncin su da. Fa ibratu bil galib, abin da ake dubawa duka ne. Wa qa'idatu anna an-nass idha kharaja makhraj al-ghalib lan ya'tabir al-mafhum. In hadisi ya zo ya gwada abin da yake galibin abin da yake ciki kawai me asali, ai ba wai yin fitsarin ne ake magana ba, a fitsarin da zaka yi a cikin ne, fitsarin da zaka zubar ne shine ake magana a kansa. Ba asali fitsarin ba ne haramun, a ruwan fitsarin da zai zuba cikin wannan ruwan shine abin da ake magana. Kaga in ka je ka ɗebo ka zo ka zuba, me hukun? Duk abu ɗaya ne. To shine ake duba. Shi yasa malamai suka ce ba a duba mafhumin abin da yake ciki. Wali anna al-maqsudu huwa al-wada'u an-najasati fil ma' wa ifsad al-ma'i ala ghayrihi wal adrar bin nas min jihatin wa dar an-najasati fi wada'u an-najasati fi hadha an-naw min al-miyah. Sannan malamai suka ce saboda cutar wanda yake ciki, ai diyi zai cutar da ruwan, zai canja shi a launin da yake ciki, kuma ya cutar da mutane wanda suke amfani da shi. Fastawa an yakunu mubasharatan aw yakunu biwasita. Saboda haka me in yayi ne direct, in kuma ya ɗebo ya kawo ne, a'a. Illa idza farraqa bainahuma fi hal wujud al idrak, kilahuma najasun sawa'un bala mubashara aw bala biduni al mubashara. Dukkan su dai najasa ce, yayi a cikin ruwan ne direct ko kuma ya ɗebo ya zuba, duka dai najasa ce ya zuba. Abinda ba a son dai me najasan ne kare taɓa ruwan. To ashe kaga ko yaya ne dai ba a buƙatar najasan a cikin ruwan. Shine malaci al-mas'alatu salisa, mas'ala na uku: idza qulta yahrimu bawl, fa hal yaktasu al-hukm al-bawl aw yanzil ghayra bawl manazilat al-bawl? Shin in an ce fitsari ne kadai, shin zaka kawo bola da kwata shi ma ka sashi a layi ɗaya ko kuma yaya? Duk wani abin da yake da najasa najasa ne, shin za a kawo shi, shi ma zai shiga ciki ko ba zai shiga ciki ba? Shine malamai da za su yi magana akai. Lil ulama'i qawlani, malamai suna da maganganu guda biyu. Jamhurul ulama ala anna ghayra al bawl munazzilatan manzilatal bawl, duk abin da ba fitsarin ba ma suna bashi mai hukunci ɗaya suke bashi. Wal murad bi zalika fadlul insani kal fadlul insani ka azatihi, fa innahu la yajuzu lahu an yaghlita an yaqatta fil ma'i da'im wa huwa ismun. Kamar mutum ya zo ya biya bukatarsa na bayan gari, to wannan ma bai halatta ba a ruwa, bai halatta ba, shi ma zunubi ne. Kama naha anil bauli wa qalu li anna ad-darru wahidatun, saboda cutarwan ɗaya ne. Wal udhuru tatahallalu fil ma ka tahlil al bawl, kaga shi ma wannan da zaka zo ka duka ɗaya ne, zai bata ruwan, duka abu ɗaya ne.
Fala farqu indana bainal an yabula aw yaghlita, babu bambancin tsakanin wanda ya bayan gari da wanda ya fitsari, da abu ɗaya ne. Wa bina'in ala zalika yahkum bi ismi idza taghalta yata'arrafu ala zalika qawluhu. In dai muddin ya zo ya biya bukatarsa a cikin ruwan nan, duka abu ɗaya ne. Qawluhu ilqa'il najasatu umuman fil miyah ya'tabiru haramun, cewan jefa najasan kawai duka me yana ɗaukan sa haramun ne duka. Hadha kulluhu munfarra'un min qawli alayhi salatu wassalam: la yabulanna ahadukum fil ma'i daim. Qala ba'd al ulama: idha harrama annabi sallama al bawl ba'a anna al bawl qad yatahallalu fil ma' fayadurru ghayra baqin khassa idha kana al ma'u mustabihar. وقالوا يستفاد منه تحريم الإدرار في مراده المياه بما هو دائم وباقي. Sannan me suka ce? To dai manzo Allah ya hana ne kawai a fitsari a ciki, kuma saboda cutarwar da yake ciki. Saboda haka ko yaya ne ruwan yake, in dai ba babban ruwa ba ne, ba mai tsaye, in dai yana tsaye ne, to haramun ne ka yi muddin kana da daman da zaka je kai wani waje, bai halatta ba, saboda kar ka cutar da wani abin da yake ciki. Kana al-ma'u mustabahan, ko ruwan a mai a tsaye ne ko kuma idza kana nabi sallama haramun harrama al-bawl fi mawdi'il miyah fa yahrimu an yabula al-insanu fi majari sayli. Saboda haka manzo Allah ya hana a yi fitsarin a ruwan. Saboda haka in ma hanyar ruwan ne ke tafiya, haramun ne ka zo ka yi fitsari in ka san zai kai wancan ruwan. Saboda haka in ka zuba shara ko datti a cikin ruwan da ka san ciwon dama al'umma suna amfani da shi, haramun ne. Ko kai fitsari a ruwan da ka san zai gangara zai je samu wani, haramun ne. Kisa akwai kurakurai da yawa da mutane suke suna ganin kaman wasa ne. Sai ga mutum yana da abun da yake karara zai cutar da mutane, sai ya yi ba ruwan shi, kuma bai dame shi ba, ba abun da ya dame shi. Kaga yanzu in yayi fitsarin nan ko bayan garin nan, ko shi bai amfani da ruwan ba, wani zai zo yi. Kamar tsakiyan jeji ne ka samu ruwa ko yana tsaye waje, an tara shi waje dai, ko shi kenan mutum ya je biya bukatarsa a ciki. Kaga wannan bai dace ba. Mala ya ce yana daga cikin abin da yake haramun ne. Yustafadu min tahrimi idrar fi mawdu'il miyah bima huwa da'im wa baqi, wa mislu dhalika bina'an qawlu idha kana nabi sallallahu alaihi wasallam harrama al-bawl fi murad al-miyah fa yahrimu an yabna al-insani fi majal as-sabil wa majal al-anhar li'annahu yadurru al-insan, wa kam man bala afsada al-ma'. Nawa nawa ne suka yi fitsari suka bata ruwa mutane suna da yawa. Kazalika man bana fi majal sabil, haka kuma wanda ya zo yayi gini a hanyar ruwan da al'umma suke amfana da shi. Ruwa ne ka san mutane suna amfana da shi, sai ka zo ka gine ka hana shi. Ko a ce a akwai famfo a unguwa, al'umma suna amfana da shi, shikenan saboda wai ana dan barin kan famfon baya zama huta ba, sai su zo su yanke kan famfon ko su tafi. Kaga wannan haramun suka yi, saboda cutarwan zubar da ruwan bai kai cutarwar rashin ruwan ba. Me ya kamata su yi? Sai su ce to in kan famfon nan ya mutu, tunda gwamnati ne, sai su siyo su zo su sake sawa, shikenan magana ya gare, shikenan magana ya gare, ba ya yi wani abu ba. Sai ya ce to jama'a, kowa dai kawo naira 100 100 a anguwan nan, sai su ci taron mutane, sai a saya kan famfon a saka. Amma in suka yanke, to kaga ƙalubale ne. Yanzu a nan Tudun Salmanu akwai wajen da na sani na wani ruwa wanda ruwan yana tafiya al'umma, to saboda dan barin da suke da sauransu, wani saboda shi ya san hanyoyin ruwan, ya zo ya sa spana da komai ya rufe ruwan. Wallahi har yau ruwan baya bin wannan hanya, kuma mutumin ya mutu. Kuma da yawa wanda suke hotabot din yanzu ba su san wannan wajen ba, saboda shi ya daɗe a wajen, ya fi shekara 30 da wani abu a cikin wannan harka. Kuma har da yawan su ma ba su san inda ruwan yake aka kulle ruwan ba. Ƙarshen ta fayaf ɗin na nan aje kawai a layin, kuma al'umma ba su amfana da shi. Shi fayaf ɗin na nan a zanne, kuma akwai layin ruwan ya zo wajen kansa, kuma a buɗe ɗin ba a buɗe ba. Har yanzu, ko yanzu da kake gaske tone-tonen ramin nan da suke yi, akwai abin da suke nema a wajen, kuma barasa akwai abubuwan da yawa suna in ka buɗe, an buɗe shi ruwan zai amfana. To irin wannan kaga cutarwa ne babba. Gara iya wanda yake barin ruwan yana zuba sai a rufe famfon shi. So ka yi lissafi mutum nawa ne suke amfana. Manzo Allah ya yi magana akan ruwa cewa cikin wanda suke mutane da bar Allah ba zai kalle su ba ran tashin kiyama, ba zai saurare su ba, ba zai tsarkake su, suna da azaba mai radadi. Shine wanda yake da ruwa a bakin hanya na mutane, wani ya zo yana neman ruwan zai biya bukatarsa, ka hana shi. Allah zai ce ka hana shan ruwan, to ni ma yau zan hana ka daga cikin abin da ke nan. Kaga wannan fitina ce. Shi yasa har aka yi tattauna, shin ya halatta a sai da ruwa ko bai halatta ba? Ya halatta a sai da ruwa ko bai halatta? Sai da aka malamai suka ce to wanda ya tona ruwan da kansa ya tona, ai ya kashe kuɗinsa da sauransu, to ya halatta ya sayar.
Amma wanda ba shi ya tona ba, bai halatta ya sayar ba. Yanzu ko ka ja famfo daga na gwamnati, ko da kana biyan kuɗi, ai kaman ka saya ne, to ya halatta ka sayar. Amma gwamnati ta baka ruwa kawai shikenan sai ka ce kai sayarwa zaka dinga yi, to bai halatta ba. Aka ga wani an tona bohol a anguwa dan ana dan wani abu da bai kai ba, shikenan sai ya ce to a zo a rufe kan bohol din ma, ko magana ya kare. Wannan cutarwa ne wallahi. Musulunci yana tuhume shi akan duk wanda bai amfana da wannan ruwan ba, Allah zai tuhume shi akan. Malam, mutane suna ɗaukan abubuwa da yawa ɗan kaɗan ne, amma abu ne mai girma a wajen Allah. Manzo Allah ya ce mafi girman abin da zaka sha da ruwa ɗan adam. To kaga me yafi? Kawai ka samu, in kaga dama ka samu jeji ko ka tona mutane bawul su ta amfana da shi. Tsakiyan jeji in kana da dama ka je ka sa mota ta tona babban rami, a jawo masa hanyar da ruwa zai dinga taruwa, dabbobi su sha da daddare, al'umma su amfana da shi. Sai kaga ba ƙaramin lada ka samu ba. Allah rufa mana asiri. To kaga yana daga cikin abin da yake haramun ne a ciki. Wal rubbama mana as-sabil, kaga ya zo ya gine hanya, mummunan abu ne. Wal rubbama na mana as-sayri lima wara'ahu, wani lokaci wani sai ya tare ruwan wanda yake gaban sa ba zai samu ba. Zai sa pipe din shi da komai, amma sai ya tare, ba wanda zai amfana gaba. Wa kullu dhalika idraran, duk wannan cutarwa ne. Wa qad qala alayhi salatu la darra wa la dirar, manzo Allah ce ba cutarwa babu cutarwa. Wa min qawaid ash-shari'ati allati ajma'a al-ulama alayhi anna ad-darru yazal. Abinda ka'ida da malai suka ce cutarwa yana kauce, yana iya karewa, amma duk cutarwar da ake da shi da sauransu zai wuce, ko kai ka bar duniyan ko shi wanda kake cutar da shi ya bar duniya, kaga dai ya kare. Shine abin da ake dubawa. Alfa'idatu saniya fi wujudin nahyi ala hadha ad-dar, فقالوا فيه دليل على أن الإنسان إذا أراد أن يطالب مصلحة من المصلحة أن يدور مفسدة من المفاسد، وعنده طريق يمكنه أن يحقق بها دون المفسدة وجعله المصلحة، وهذا هو الطريقين، وأحدهما فيه در والثاني لا در فيه. To malamai suka ce a nan abin da aka samu, in ka samu hanyoyi dalilai guda biyu, wannan hanyar in ka bi daga nan akwai cutarwa, wannan kuma ba cutarwa. Za ka bi wannan ba matsala, ba za ka cutar da kowa ba, amma in ka bi nan za ka cutar da wani. To me ya kamata ka bi? Malamai suka ce sai ka bi hanyar da babu cutarwa, la darra fihi, wajaba alaihi, wajibi ne ma bi wannan hanyar. Li'an yaslika tariqul ladhi la darra fihi, to tabiqa zalika min hadis, sai amfani da wancan hanyar da ba zai cutar don me yayi amfani da hadisin da manzo ce la darra wala dirar. Ay alladhi yuridu an yabula yuridu an yadfa darruhu ala nafsihi, wanda zai fitsari a ruwan nan, ai shi dai me, ai damuwansa idan ya cire cutarwa ne a kansa. Wa yuridu an yuhaqqiqa maslahatuhu, kuma yana son dan ya tabbatar da maslahar kansa ce, dan ya tsarki, irtiqa'an li badanihi, dan ya cire a jikinsa. Fa huwa yubayyinu amrayni, al'amura guda biyu ne, imma an yabula kharijil ma fa yatahaqqaqu maslaha, ya je ya fitsarin asa a wani waje daban, kaga ya bar maslaha nashi. Wa taduru mafsadatu ala wajhi la darra fihi, kaga me ya biya buƙatar sa babu cutarwa a ciki. Wa imma an yabula fil ma fa yatahaqqaqu maslahatan wa tanduru mafsada ala wajhi fihi darru, ko kuma ya fitsarin a cikin ruwan ya biya bukatarsa da komi, amma fa ya bar fitina wa mutane, ya cutar da mutane. Wanne ya fi masa? Kaga ya je ya fitsarinsa a waje biya bukatarsa ya fi masa, sama da ya fitsari a nan ya cutar da mutane. Wannan hanyar ba cutarwa, wannan kuma akwai cutarwa, to sai ya zaɓi wanda ba zai cutar ba. Amma yanzu mutanen mu zai mu ce rabu da su, sun biya bukatarsa kawai. Shi yasa komi abin da ke tafiya wallahi da yawa abin da shugabanni suke wallahi ba su ganin wayannan abubuwan da ke ciki ne na shari'a musulunci, ba su duba maslaha. In wannan hanyar akwai cutarwa, wannan babu cutarwa, me ya kamata a bi? A bi wajen da ba cutarwa. A nan kai za ka biya bukatunka ne, amma fa mutane za su cutu. A nan kuma za ka biya bukatanka kuma kowa ba zai cutu ba, me ya kamata ka bi? Sai ka bi na wanda me ba wanda zai cutu, kai baka cutu ba, kowa baka cutar da wani ba. Amma ba su ganin wannan. In kai magana za ce a rabu da shi, bai san me shugabanci ba. Sai a ce ba ai nan Najeriya zuma ne da wuta. Za ka je gaban Allah zai tuhume ka. Ai ka shirya ma ranar da za ka je ka yi lissafi duka komi, ka shirya masa, ka shirya ran da za a zo da kai ka yi lissafin duk abin da ka yi.
Dolen ka ne dai zaka bar duniya. In shekaru kake ganin zaka yi, Annabi Nuhu shekara nawa yayi? An yi saɓani shekarun da yi, amma dai ya zanna yana da awa shekara 950. Shekara 950 ya zanna yana da'awa zuwa ga Allah. Amma yanzu yana ina? Babu shi. Yanzu labarin sa ake. Shekaru nawa suka wuce bayansa?
Shekarun nan kuma namu da na wuce gudu.
To kaga namu da nasu da bambanci.
Namu ya fi hanzari ma.
Eh, namu yafi hanzari, yafi gudu. So namu yafi gudu gaskiya. Wallahi ko shekara 20 da ya wuce baya, wallahi za ga cewan kamun Ramadana ya zo sai ka manta. Kuma yini sai ka manta tukun da dadewa kamun ka ga yini ya kare. Amma yanzu kamar me? Yanzu rana ta fito, yanzu za ta faɗi.
Yanzu kamar jiya aka yi Juma'a ma.
Eh, ka gobe Juma'a. Za ga abin yau yau ne kawai ya tafi. Shine. To ka gane dole akwai iya kwanakin da kai, kuma za a zo a yi lissafi iya kwanakin da kai, kuma za ka lissafa duk abin da kai a ciki. Ko a yi minusin ko kuma a ma plus. Duka abin da kai za ka zo gaban Allah duk sai an yi wannan lissafi. In ka lissafa ka lissafa ka ga cewa eh to wannan kwangilan zan samu kaza in an yi wannan, kuma in na yi ta waje kaza ba za a samu kaza ba, sai ka ce to bari in yi inda zan samu kaza din. To za ka zo gaban Allah za ka yi lissafin wannan din duka, kuma ko sile biyar ba za ka ɓoye ba. Kai da ka lissafa da kanka, wallahi ba wani zai lissafa ma ba. Shi rana kaza mun yi kaza a lokaci kaza da kaza, mun cire kaza da kaza, kuma duka da kai lissafi. Kaga akwai ƙalubale. To wai kuɗin da ka samu na halal ma ka kashe su sai an tambaye ka, barantana wanda ka samu ta haram. Shi yasa fa shugabanci ana so ka ɗauka kamar ƴaƴanka kake shugabanta, kamar ƴaƴanka ne. Ai baraka abin da dukiyar da shugabannin suke tara akan mene suke tara? Akan ƴaƴansu ne, dan ƴaƴansu kasu shiga tagayyaran kasu. To ashe in ka tuna ƴaƴanka ne, to yadda zaka shugabanci kowa kamar zaka kiyaye ƴaƴanka ne. Kaga ashe kana da ƙalubale. Allah ya rufa mana asiri. Shi yasa ya kamata mutum zai abu ya dinga duba wannan hanya akwai cutarwa, wannan babu cutarwa, hey amfani da wanda babu cutarwa a ciki. Fasaffa annabi sallallahu alaihi wajhi alladhi fihi darr wa fihi wa fahima min zalika annahu yantasib yunsafu ila wajhi alladhi la darra fihi. Sai bi hanyar da babu cutarwa, haka manzo Allah ya lissafa. Wa bina'an ala zalika qalu la yajuzu an yaltamisa al-insanu maslahatan bi tariqatin fihi darr ma dama annahu yumkinuhu an yuhaqqiqa bi tariqin la darra fihi. Shi yasa malamai suka ce bai halatta dan adam ya bi hanyar da zai akwai cutarwa ba, zai cutar da wasu. Amma muddin akwai hanyar da zai bi babu cutarwa, to bai halatta ya bi hanyar da akwai cutarwa ba, bai halatta ba. Ba za ka zo ka karɓi abin da bai kai ya kawo, ka karɓi abin mutum kuma sai ka bashi abin da bai dace ba. Al'asulu fa ɗan adam akwai abin da manzo Allah ya burka su tabbata gare shi ya faru tsakaninsa da Umar lokacin da aka tafi yaƙin Tabuka. An je yaƙin Tabuka babu abinci, wata guda aka tafi ana yi, dawowa wata guda. Aƙalla kilomitan da aka tafi ya kai daga nan zuwa Lagos, abin da aka yi akan abin hawa. An je a hanya kuma babu abincin da za a ci, babu ruwa. Sai wasu suka ce sun yadda a yanka raƙumansu a ci nama a sha ruwan da yake ciki. Su sun yadda, sun je wajen manzo Allah sun gama magana, manzo Allah ce ya yadda ba matsala. Sai sun fito sai ga Umar ya gansu a bakin ƙofa. Umar ya ce Musa, me kuka yi ne? Suka ce ai gashi gashi gashi. Sai suka ce musu mu koma. Shi ya hangi wani abu. Da ya je sai ya ce manzon Allah, to su in an yanka dabbobinsu to me makomansu? Me makomansu da za su dawo garin Madina? Wani hanya da su bi su dawo garin Madina tunda an yanka abin hawansu? Dole kaga za su hau na wani ne, kaga akwai cutarwa ciki. Ko kuma za a haɗa su bi da wani, kaga akwai shi dabban an cutar da shi, kuma shi wanda yake kaga za ta kula shi duk da za su iya. To wannan shine maslahar da Umar ya gani. Sai Umar ya manzo Allah ce to ya za a yi? Sai ce Umar ya ce manzo Allah a tara duk abincin da ake da shi, ka yi addu'a Allah ya mana albarka a cikinsa. Sai aka ce kowa ya tara. Wani fa bayi da komi sai ƙwallayen dibino. Ƙwallayen dibinon nan In an yi tafiya, an yi tafiya, zai dan ciro ko ƙwaya biyu ya dan tauna ne ya sha ruwa, shikenan. Aka tara, manzo Allah ya zanna yayi addu'a ciki, aka biya buƙata duka. Manzo Allah daga hannu yayi addu'a, aka yi ruwa iyayin da suke. Ruwan nan iyayin da suke kadai aka yi ruwan, babu ruwan a gefe. Manzo Allah ce kuma ya ja layi ya ce kar kowa ya tsallaka. Wani sahabi da ya tsallaka, iska ta ɗauke shi can wani ƙasa ta jefa shi. Daga baya da ƙyar ya dawo garin Madina. Ka gane guguwa aka ta ɗebe shi. Ka gane cewan kaga manzo Allah ya addu'a kuma albarka kowa sai da ya cika abin da yake da buƙata da shi da sauransu, aka tafi damuwa da shi. To kaga maslahar da Umar ya gani a nan. To duk inda ake kai kawo, in zaka raba mutum da abin da yake da hannunsa, kar ka bar shi bai da wani abu. Wane bid'a yake kai, sai ka raba shi da bid'a, to ka bashi sunna. Wane na sana'a bakin titi, sai ka ce to tashi. To in ya tashi, ka bashi wajen da zai je zanna. In baka bashi ba, to ka kawo wani fitina, har abada ba zai taɓa mantawa da kai ba wajen tsine ma da la'antan. Ka jefa cikin shi da iyalansa cikin fitina. A'a, ba haka ba ne. A muna maganar maslaha ce ta al'umma. Ai maslaha na al'umma ba a dubawa ne ya faɗa ko na ko da jihohin da suke da komi, wallahi maslaha ce ta al'umma da a duba a gani. Asali maslahan, in ka raba mutum da abin da yake yi, to me ya kamata ka yi? Ka ba shi wani abin da zai yi. Amma ka raba shi da abin da yake hannunsa kuma baka ba shi wani abu ba, me kake so yi? Wani ka karɓi gidansa misali, to gidan nan da ka karɓa, al'umma ne za su amfana da wannan abin da za a yi a wajen, so mun yadda. Amma shin abin da ka bashi zai mayar masa da wannan gidan? Ba zai mayar masa ba. To don Allah, shi yanzu da ka karɓa, ka walakanta shi, ka jefa cikin fitina. Al'aslu ita gwamnati azurta mutane kamata yi, bai kamata talauta mutane. A ita bitalmal kowa na da haƙƙi a cikinsa. Dukiya na gwamnati kowa na da haƙƙi a ciki. Me yasa Umar ɗan Khattab ya ware duk wanda ya fita yaƙi yana da albashi? Kai sai da Umar ya ce duk wanda ya alaka da manzo Allah yana da albashi. Umar duk da haka baya bacci da daddare, na zagawa cikin gari ko zai ji wani mai complain ya faɗa. Umar ɗan Abdul Aziz in yana zanne a waje, al'umma kowa na zuwa da bukatunsa yana biya masa. In ya ɗan gaji ya shiga gida zai kwanta, sai ɗansa ya ce masa, yanzu za ka kwanta ka yi bacci, in wani ya zo da bukatarsa yana waje har ya faɗi ya mutu baka biya masa bukatarsa ba, me za ka ce wa Allah? Ɗansa sai ya gaya masa wannan a gida, sai ce sai fasa baccin ya dawo ya zanna a wajen, mutane su ci gaba da zuwa suna biya a bukatunsu, sun ana biya musu bukatunsu. Umar ɗan Abdulaziz jika ne daga cikin jikokin Umar ɗan Khattab. Yana zanne al'umma suna zuwa yana biyan bukatarsu, amma in ya ji ya gaji da baccin da sauransu, in ya shiga gida ɗansa sai ya ce masa, ka shigo gida? Ya ce na so ɗan huta ya ɗan yi bacci. Sai ya ce masa, in kai bacci yanzu, in wani ya zo da bukatarsa bai same ka ba kuma har ya faɗi ya mutu akan haka, me zaka ce wa Allah? Me zaka ce wa Allah? To ina ga yanzu kake ganin mu shugabanninmu a asibitin ma za ka yi ma maganin ne, in ka mutu ma ba ruwansu.
Wannan shine ya ɗaura igiyar guga a ƙafarsa.
Shi ne ke ɗaura igiya na tabawa. Shi ne duk lokacin da ka zo. Umar fa zai kunna toci, wannan fitilan gidansa ne, wannan fitilan gwamnati ne. In ka zo da damuwa na gwamnati sai a bar fitilan gwamnati. In ka zo da damuwa naka na gidansa personal, sai ya kashe na gwamnati, sai kunna nasa. Wai kar ya sha kananzir ɗin gwamnati ba tare da kuma aikin gwamnati zai yi ba. Mota ce na gwamnati an zuba mai, aikin gwamnati za a je shi kenan ya je, amma aikin gidanka to bai halatta ka je da shi. Ban ka je da shi sai ka zo ranar tashin kiyama, wallahi da wannan Allah ya tuhume ka, saboda gulul ne, gulul ne, gulul ne wallahi, wuce gona da iri, sai Allah ya tambaye ka kan wannan. Sai dai in gwamnati dama ta halatta ma ka biya bukatunka da shi, to wannan ba matsala. Amma gwamnati ta ce ba matsala, za ka iya biyan bukatunka duka da motar, shikenan baka da matsala. Amma muddin dama dan wannan aikin aka ba kuma ka yin aikin da shi ka je ka biya bukatunka, wallahi sai ka zo da shi ran tashin kiyama.
Mutane sun ɗauka ba harkan shugabanci abin wasa ne. Wallahi bala'i ne mai girma sosai, babban bala'i ne. Duk hanyar da zaka bi in akwai cutarwa ka bar shi, ka bi hanyar da babu cutarwa. Kar ka cutar da ɗan adam, kar ka cutar da wani. Ka je gaban Allah da iya zunubin kama ya ishe ka. Shi yasa Abu Ishaq al-Ilbiri yake cewa me? Walau ji'ta yawm al-hashr fardan wa absarta al-manazil fihi shatta. Inda da ka zo ran tashin kiyama kai kaɗan ka zo baka da zunubin kowa, ka duba ka ga me, ka ga matsayi matsayi na mutane, ya ce da ka yi kuka da idanka, ka ci da yatsa cewa lallai da baka yi kaza baka yi kaza ba. Shine abin da ke tafiya. Yaqulu alaihi salatu wassalam: la yabulanna ahadukum fil ma'i ad-da'im alladhi la yajri thumma yagtasilu minhu. هذا الجملة الثانية، جملة نبي، تتضمن النهي على الاغتسال في الماء الدائم. Na hana ruwa kar a me, kar a yi wanka a ruwan da yake tsaye. Wa qabla bina'iha yuraddu su'ali law asal insanu wal iyad billah. Inda kamun wannan a tambaye mutum, inda dan adam ya saba wa Allah, hadha al hadith fa bala fil ma'i ad-da'im, ya zo ya fitsari a cikin ruwan da yake tsaye, aw raman najasatu fiha, kuma ko kuma me ya jefa najasa a ciki, fi mustaqil ma, a cikin ruwan, fa ma hukum hadha al ma, me hukuncin wannan ruwan? Hal na hukum bi anna al ma'u najasun bi mujarradi? Shin za mu ce ruwan najasa ne nan yayi wannan? Aw waqatan fi aw waqa fihi najasa, ko kuma an jefa najasa a ciki. Aw na hukuma bi annahu tahirun baqitun ala asli, ko kuma za mu ce a yana nan a tsarkin sa asalin shi. Lil ulama fi hadha al mas'alati tafsilun, malamai sun yi tafsili akai. Hasala anna al ma'u la yaklu min halatayn, ruwa baya canja hali kala biyu. Aw idza waqata al najasatu fi al ma'i ad-da'im la yajri fala yaklu dhalika bima ma'u bima waqa al najasatu min halatayn, ba zai taba canjawa a kashi guda biyu ba. Na farko ko ya zama launin sa ya canja ko kuma ɗanɗanon sa. Shine ina ga mu tsaya anan, mu zo mu tashi gaba, saboda in mun shiga wannan ma wata matsala ce daban, saboda wannan matsala ce da take da buƙata. Kaga yanzu mun ji abin da ke da alaka da maslaha ta farko na hadisin, bai halatta mutum ya yi fitsari a ciki ba kwata-kwata. To yanzu an samu kuskure ya riga ya faru ko ganganci, an riga an yi fitsarin, to me hukuncin ruwa? Shi da asali haramun ne a yi. To yanzu an samu wani ya zo ya yi, ko don bai sani ba ko kuma ya sani ya yi da gangan, to me hukuncin da za a bashi? Shin abin da ya cutarwa ne, ko kuma a ai cutarwa ne wannan ko? To shin ya halatta a yi amfani da ruwan ko bai halatta ba? Shi ne abin da zai ke tambaya, tambayan da zai zo baya kenan. Ya halatta a yi amfani da ruwan ko bai halatta a yi amfani da shi ba? Shi ma duka malamai sun yi bayani. Wannan hadisin yana da masail da yawa, saboda za mu zo mu karanta insha Allah. Akalla akwai shafi 3, shafi wajen kusan nawa.
Wani sati kan mu ɗauko littafin kenan.
A dole za a ɗauko.
Har wannan alaman za a ta aka yi da hadisin. Aka ga wani kenan.
Akwai shafi 5 a gaba nan, akwai shafi 5 akan wannan hadisin. So saboda ka gane hukunce-hukuncen ruwa yana da aiki, yana da ƙalubale. So mun gama shi kuma kaga daga shi sai kuma abin da ya shafi me hukuncin abin da ya shafi hadisin alola. Duk da haka yana da ƙalubale a gaba. Akwai me, akwai hadisi shi ma mai matsala mai girma, shine me? Idza shariba al-kalbu fi ida'i ahadikum falyaghsilha sab'a. In kare sha yayi lallagi a ƙwarya ko ya sha ruwa, a wanke shi so 7 ko so 8, shi ma saɓani ne. Sannan daga shi kuma sai hadisin da ke magana akan alolan karara. Duk dai wana suka gane ruwan ya yake, ya zama ruwan na da tsarki, ya zama ruwan bayan yana da tsarki kuma ya launin sai yake, abubuwan da ke da alaka da ruwan da sauransu. Abin da muka faɗa da dai Allah ba da tarayyar lada, abin da muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Muna roƙon Allah wannan ƙasa ta mu Allah ka ba mu zaman lafiya, Allah ka mana sauƙi a cikin ta, Allah ka ji kan iyayenmu da suka riga mu gidan gaskiya. Wa subhanakallahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum. Na'am.